Wanda zai zo ya soki hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi bai bar maka komai a addinin musulunci ba. Kuma na ji mamakin yadda su faɗa suna da jarumtan da za su fito su ƙaryata maganan manzan Allah, su karanta, su jawo, su faɗi lamban hadisin, su ƙaryata, amma su ba su da zuciyan da za su, ƙarfin zuciyansu wai har ya kai su in sun faɗa kar a mayar musu, kar a ce ba haka bane, kar a ce ba daidai bane. Wanda mutane da yawa sun shiga cikin wannan rudanin na yadda suke jirkita kwakwalen mutane, suna shawaha addini, suna bata addini. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, mutane da yawa suna gane makircin da aka kulla da adawansu da addinin musulunci da yake ɓoye a cikin wannan da'awan da suke son sai sun ƙaƙaba wa mutane ita dole. Amma idan banda rashin imani da rashin son gaskiya, su ƙur'aniyun me suke nufi da addini ta yanda ba za su faɗa magana a zo a ce maganan nasu ba daidai ba ne? Me suke nufi? Duk da cewa shi wanda yake magana da yawunsu bai tanka ba, amma dai muna kira gare shi, shi da ke musu magana su ji, waɗanda gauga wawaye da su fito suna cin mutuncin mutane, su musu magana su ji cewa kar su buɗe wannan ƙofar, saboda idan suna da wawayen da za su fito su yi maganganu, akwai ire-irensu wanda za su mayar musu da martani. Amma ana magana ne na dole sunnan manzan Allah da shi addini zai gudana, kuma babu wani rufa-rufa da yaudara da za a mana da sunan bakinmu ya yi shiru, lalacewanmu ya kai wai dan mutum abinda sama da shekara 10 muke yi musanyen yawu da martani tsakaninmu da wahabiyawa, salafiyawa sama da shekara 10 kafin a haife mu ma mun samu magabatanmu suna yi. Shi ne ya zo ya same mu akan aikin, ba mu ne muka tarar da shi akan aikin ba. To amma dan ya zo ya same mu akan aikin, ya zo dai taya mu aikin, dan haka saman ɗin taya mu wani ma tayawa mutumin da ba da hujja kake bada kariya ga Annabi Muhammadu ba. Ba hujja, yaya za a yi ka bada kariya ga Annabi Muhammadu ka ce ka rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hada la ya ta'atta, wannan barai yiwu ba. Dan haka mu muke aikin, magabatanmu suke aikin. Yanzu duk manya-manyan malaman da a cikin malamai waɗanda suke da awa akwai wanda sun rubuta littafi su kutum. Sheikh Abubakar Madatai ya rubuta littattafai daban-daban na raddi wanda duk duniyan ilimi babu yanda bara a karanta ba, Al-Awasim min Al-Qawasim. Duk wannan amawa da gauga'u duk sun mance da wannan jihadin da aka yi ta yi, sai wani mutum ɗaya da yanzu ya zo shi yana musanyen yawu ne da su ta hanyar.